Iya cewa a lokacin sujudu shukur kawai na yi, ba hijabi ma a jikina saboda bacci na tashi. Kawai na gode ma Allah saboda na san Ubangiji ne ya bani wannan nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aisha Musa Dalil daga jihar Kaduna. An haife ni a jihar Kaduna. Na yi makarantar nursery da primary school ɗina a Brighton International a garin Kaduna. Sannan na yi secondary school ɗina a Kulliyatul Banat da ke jihar Kaduna. Daga nan na ci gaba da karatu na, inda nake karatu presently a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua University, inda nake karantar fannin linguistics, wato yaruka kenan. Ina karantar English and French. Na fara rubutu 1 ga watan Janairu shekara ta 2018. Shekaru na 15 lokacin da na fara rubuta farkon littafi na mai suna So Ne Silar Hawaye Na. Littattafai na guda biyar ne yanzu da na yi publishing ɗinsu a media. Abin da ya sa na fara rubutun Hausa shine tun ina yarinya ina da burin in ga na ba da labari an ji daɗin labarin. Duk da cewa ina karantar fannin English da Faransanci, bai sa na zama discouraged a rubuta labarin Hausa ba, duk da cewa ina succeed da Hausa ma a makaranta. Lokacin da aka bayyana ni a matsayin gwarzuwan labarin Hikayata, gaskiya na ji daɗi, na tsinci kaina cikin farin ciki, kuma na gode ma Ubangiji na saboda shi ne yake bani nasara a komai da nake a rayuwata. A gaskiya na ji daɗi, daɗi ma sosai, saboda ko lokacin da Fauziya ta kira ni ta sanar min, ina bacci. So ko ta kira ni ina da, ya zan ce, ina gyangyaɗin bacci, na ɗaga waya take ce min sunan ta Fauziya Tukur daga sashen BBC Hausa, ta kira ta sanar min cewa labari na ya shiga cikin jerin ukun da suka yi nasara. So gaskiya kawai zumbur na irin very like ban yi expecting ba, saboda kawai ban ma san, zan iya cewa a lokacin sujudu shukur kawai na yi, ba hijabi ma a jikina saboda bacci na tashi. Kawai na gode ma Allah saboda na san Ubangiji ne ya bani wannan nasara. Lura da irin manya-manyan marubuta da ke shigowa, saboda ko da na sa labarin nawa, na dai sa a raina zan iya ci, kuma na sa a raina ba zan iya ci ba. Lura da ƙananun shekaru na, akwai waɗanda suka zarce na iya rubutu, manya-manyan marubuta sun shiga labarai, sun shiga wannan gasar. So ni kuma yanzu ne na fara sanin me rubutan Hausa, yanzu ne nake ba da nawa labaran. Labari na akan fyaɗe ne, akan wata yarinya da a fyaɗe ya faɗa kanta. Mijin mahaifiyarta ya yi mata fyaɗe. So and mahaifiyar kuma is trying to cover up saboda ba ta so rayuwar ‘yarta ya shiga cikin garari. Lura da yanda yanzu fyaɗe, mata waɗanda aka yi wa fyaɗe da ƙyar zaka ga maza na auren su. Babu namijin da zai so ya aure ki haka. Suna fuskantar ƙalubale sosai a rayuwansu, kuma zaka ga wannan dalili shi yasa iyaye ko da an ma 'ya'yansu fyaɗe suke rufewa, ba sa so al'umma su sani saboda wannan dalili. Ƙalubalen da na fuskanta zan iya cewa ɗaya ne zuwa uku. Na farko shine karaya. Ban san me yasa ina da saurin karaya ba. Sai in ga idan mutum ya fi ni, sai in yi tunanin ba zan iya fansha ba. So zan iya cewa mamata da yayata su suka yi encouraging ina wajen cewa ni ma zan iya, in daina sa karaya a raina. Zan iya cewa yanzu gaskiya tunda na samu wannan nasarar ban cika samun karaya a rayuwata ba. Ina ganin cewa ni ma zan iya, za a iya damawa da ni a koma menene. Sai ƙalubale na biyu, zan iya cewa daga gida ba a so in yi rubutu. Zan iya cewa ko idan na rubuta, ko idan an kanni da littafin Hausa ina karanta, za a ƙwace a ɓoye. Haka zan ƙara komawa in ƙara ɗauka in karanta, ko in na je makaranta in zauna in karanta. So su abin da suke gani kamar ba zan yi karatu ba idan na ce zan raba hankali na guri biyu wajen karatu. Zan iya cewa dalilin karance-karancen littafin Hausa yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ban yi science class ba, na koma art, saboda ina so ko da ba yaren Hausa nake rubuta ba, in riƙa rubutu da yaren Turanci ma. Burina game da rubutu shine ina so in isar da saƙo ba ma a Najeriya kaɗai ba, duniya gaba ɗaya. Ina so su san labarina, su san rubutuna.
Kamar manya-manyan marubutan da muke da su, kamar Chimamanda da dai sauransu, manyan marubuta kamar Fauziya D. Suleiman da Jamila. Like, ina da burin nima in zama babban marubuciya kuma in isar da saƙon da marubuta ke isarwa ga al'umma. Nan da shekaru masu zuwa ina ganin kaina a mataki, babban mataki zan iya cewa, saboda ina ganin wannan shine mafarin ci gaban rayuwa, insha Allah. Saƙona ga marubuta shine su daina karaya. Marubutan da ke tasowa a yanzu, kar su sa karaya a ransu, su sa su ma suna da yaƙinin cewa za su ci wannan gasa. Ko da manya-manyan marubuta hazaƙai ne suka shiga gasan, su ma su sa za su iya ci. Kuma saƙona daga su shine su riƙa shiga gasa sosai, saboda gasa ko da baka ci ba yana ƙara maka wani ilimi.